Thank you. He is walking majestically.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Masu girma delegates, wakilan wanda za su zaɓi wanda zai tsaya ɗan takararsu, sauran manyan baƙi da suka zo wannan guri, 'yan jarida, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abbas Umar Masanawa, na fito daga Masanawa a wannan gari na Katsina, a wannan jiha tamu ta Katsina. Na yi karatuna a fanni daban-daban na kimiyya, na tattalin arzikin ƙasa, da na kiwon da kuma na aikin noma. Na jajirce da dukkan guraren da na aiki, na je gurare daban-daban a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ƙasashe daban-daban a cikin duniyar mu. Na ga jiya, na ga yau, kuma insha Allah za ni ga gobe. Dalilan jajircewa da na yi a gurare daban-daban da na aiki, wanda saboda ƙarancin lokaci ba sai na faɗa ba, na ga cewa na cancanta da ƙwarewa ta, da sanayya ta, da ilimina domin in zo in taka gudunmuwa ta ƙara tattalin jihar Katsina, ta ƙara ɗaukaka rayuwar al'umma ta wannan jiha tamu ta Katsina. Ina so a bani wannan dama, akwai abubuwa da yawa da yawa da suka sha mu tuwo a ƙwarya a wannan ƙasa tamu ta Katsina. Na ɗaya, harkar tsaro, wanda mun san cewa wannan gwamnati ta baya da wannan ta yanzu tana iyakacin bakin ƙoƙarinta a matsayin tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da wannan jiha tamu ta Katsina. Idan Allah ya yarda da yardarsa, idan Allah ya ba mu iko da dama, muka zo muka samu wannan tafiya da muke yi, insha Allah za mu yi amfani da sanin mu da kimiyyar mu da kimiyyar zamani domin insha Allah mu ceto al'ummar mu daga wannan matsala ta tsaro. Na biyu, ƙasar mu an santa da harkar noma. Wannan ƙasa tamu ta inganta kuma akwai arziki a harkar noma. Wannan shine na ƙware a jami'a da na karatu. Insha Allah za mu yi amfani da ƙwarewa ta da abin da na sani da abin da na gani domin mu haɓaka aikin noma a wannan ƙasa tamu ta Katsina insha Allah. Ilimi shine gishirin zaman duniya. An yi abubuwa daban-daban wannan gwamnati ta gabata da wannan gwamnati yanzu akan maganar ilimi. Shi ne ginshiƙin jama'a al'umma. An yi abubuwa daban-daban, insha Allah za mu ci gaba da inda aka tsaya mu dasa. Mu ga cewa mun samar ma al'ummar mu ta jihar Katsina da ingantaccen ilimi in Allah ya yarda. A sauran sauran abubuwa da yawa wanda ba sai na faɗa ba a nan, wanda insha Allah da yardarsa idan Allah ya ba mu dama, saboda dama ta Allah ce, a iko nashi ne, kuma hukunci nashi ne, kuma mulki nashi ne. Dukkan wanda Allah ya ba mulki, ko ni ko akasin haka, in Allah ya yarda za mu ba da gudunmuwanmu domin mu ceto al'ummarmu, mu ƙara inganta rayuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.